Za mu yi magana wasu masoya ne su biyu, za mu ba da labarinsu. Wayannan masoyan su biyu su rayu a cikin jama'a, su so junansu, su yi soyayya mai kyau mai ma'ana, kuma wannan soyayyar ta kai su ga aure. Auren kuma ya addini ya raba shi, amma sun ci gaba da soyayya har zuwa wani lokaci da Allah ya kaddara kalmar la ilaha illallah ta sake haɗa su, a sake dawo da auren, kuma su ci gaba da soyayya har inda mai raba wasu ya tarba su. Labarin yana da tsayi, yana da gabbai. Idan na cika minti 50 da mai gabatarwa ya bani, zan dakata, sai kuma da izinin jagororin shirin an buƙaci a cikin ƙarshen labarin. Kuma su ma na san za su shawarce mu, in kun ce a tsaya sai mu tsaya. Abin ban sha'awa shine wannan labarin da za mu labarta muku ya faru ne a wani babban gida, gida mai daraja, gida mai alfarma. A nan ne wata baiwar Allah ta faɗa tarkon wani bawan Allah da soyayya, yadda za mu ba ku labari. Wannan gidan ko ba taɓa gida mai daraja irinsa ba, shi ne gidan manzon Allah. Za mu ba ku labarin Sayyida Zainab al-Kubra bintu Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam da masoyinta Abul As ibn Rabi'. Labari ne mai ban sha'awa. A wani guri cike ke da abin tausayi, wani wurin yana da ban dariya, wani lokaci yana tada hankali. Akwai inda idan na zo na ce zan tsaya ba za ku bari a cikin labarin. A kowace gaba ta labarin a cike ke da darussa. Don haka za mu yi karatu ne da ku. Zan ba ku wannan labari, ko kuma za ku rubuta mini darussan da kuka ɗauka a cikinsa. Ina buƙatar aƙalla mu fito da darasi kamar guda 70 a ƙarshen labarin idan lokaci zai ba mu. Idan bai ba mu ba, zan umarce ku duk ku rubuta. In fact, ina so kowa ya rubuta darussan da ya ɗauka idan yana da rubutu. In ba ya da ya buɗe wani wuri a wayarsa ya rubuta, domin daga ƙarshe mu tattara su mu haɗa su. Na tabbatar da littafin zai fi. Ni da iyalai na mun fidda wasu darussa suna nan ƙarshen littafin, amma idan kun ba da naku za mu fito da ƙarin su da cikin su in Allah ya so. Zainab yana na Khadija ce. Na Khadija ita ce, ku faɗa mana, uwar gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya jefa ta a tarkon soyayya ɗan uwanta ne. Ɗa ne ga Hala bintu Khuwailid. Hala wannan muna da mota da suna Hala. Akwai sunan mace kuma Hala. Halatu bintu Khuwailid uwa ɗaya uba ɗaya suke da Nana Khadija, kuma masoya ne ƙwarai da gaske. A lokacin da Abul As Laqit ibn Rabi' yake saurayi ɗan gaye mai yawan amfani da turare mai ƙanshi, mai tace gashin kansa, mai ban sha'awa a cikin jama'a, to kuma gidan manzon Allah gidansu ne, domin ƴar uwar mahaifiyarsa take a gidan. Saboda haka baya da shamaki yana shigo. A daidai wannan lokaci ne kuma na Khadija ta fara lura da karkatar zuciyar Zainab zuwa ga wannan kyakkyawan saurayi, kuma ɗan gaye, kuma fitacce a cikin 'yan kasuwar samarin Makka. Nana Khadija uwar muminai ba ta yi ƙasa a gwiwa ba. Ta kyankyasa wa manzon Allah wannan labari. Ta gaya masa wainar da ake tonawa a gidansa, da ake toyawa a gidansa. Manzon Allah sa mutum ne mai sakin jiki da yayansa, mutum ne mai raha. Sai kira Zainab a cikin raha da nishaɗi. Ya ce, wanda labari ne kam nake ji tsakanin ki da ɗan wanki Abu Hasan da Rabi? Sai mutum ne yarda ke ta duki kanta. Ta wani irin murmushi wanda yake cike da labari, amma gabanta yana faɗuwa, zuciyarta tana ɗarɗar, anya ko manzon Allah zai bata goyon baya ga wannan lamari? Manzon Allah sa ya fahimci buƙatar ta Daman amincewar yarinya budurwa shine ya shiru, amma ta haɗa da murmushi, kar ta ɓata fuska. Sai manzo Allah ya bada izini, aka tattauna wannan magana, gemu da gemu suka haɗu, aka tsayar da baiko na Zainab da Abul As ibn Rabi. Labarin wannan baiko ya gami birnin Makka nan take. Mutane suna ta sa albarka. A kwana a tashi lokaci yayi, aka zo aka ɗaura aure, aka shirya biki irin wanda ake a wancan lokaci. Zuciyar na Khadija a wannan lokacin na ɗaura aure abu biyu ke cikinta. Akwai farin ciki, akwai damuwa. Don me? Tana farin cikin za ta aurar da ita ta fari. Zainab ita ce babbar yarta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Afwan, Zainab ba yar ita ce babbar ba. Ruqayya bi mata take. Zainab kubra. Zainab babbar ita ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce za ta aure. Saboda haka tana murnar za ta aurar da yarta. Sannan kuma tana fargaban ya za ta rabu da wannan ɗiya. Zuciyarta tana ɗarɗar, wa zai daina mata kewa idan Zainab ta bar gidanta? Lokaci ya gabato, aka yi biki aka kammala. Ranar da za a kai ta, ta zaunar da ita, ta yi mata irin nasihar da uwa take wa ‘yarta. To suna da wata al'ada, don za a kai mace uwa ta kan mata kyauta. Sai ta cire sarƙar da take a wayarta kyakkyawa, wacce take yi wanzu Allah nuna ita, sai ta sa mata a wayarta. Don haka da ita take gidan manzo Allah. Ku riƙe wannan sarƙa, tana da wato rawa babba da za ta taka a wannan tarihi da za mu faɗa. An kai amarya ɗakinta, kuma alhamdulillah zama ya yi daɗi. Duk shawarwarin da iyaye suka bayar sun yi amfani. To amma angon Zainab matafiyi ne, yana zuwa fatauci ƙasashen waje. Mu kusa a wancan lokaci ba da jirgi ake zuwa ba, ba da mota ake zuwa, saboda haka ana ɗaukar lokaci. Abul As mawaƙi ne. Don haka idan ya tafi, kafin ya dawo, matafiya masu dawowa za su dawo da waƙoƙin soyayya da yake wa Zainab. Bari in ɗan rera muku wani baiti ko wasu baiti biyu daga cikin waƙoƙinsa. Ina ta zakartu Zainaba lamma warrakat irama فقلت سقيا سقيا لشخص يسكن الحرم بنت الأمين جزاها الله صالحة وكل بعل سيثني بالذي علم. Waƙoƙin soyayya duk inda ya tafi sai ya aiko mata da su. Kada kowa ya tambaye ni irin halin da masoyiya take ciki na kewa da begin mijinta a lokacin da take Makka. Wanda wani labari ne na daban. A kwana a tashi, so da ƙauna suna ƙaruwa tsakaninsu. A cikin hikimar Allah sai amarya ta samu ciki. Lokaci yayi ta haɗu ta haihu kuma manzon Allah jikansa da farko wanda ya sa masa sunan masoyinsa kuma ƙaninsa Ali. Wani masoyinsa kenan? Ali ibn Abi Talib. Zaka jikansa na farko sunan Ali ya sa masa. Yaro ya fara tasawa, ya gama rarrafe ne ke tsaye, sai Allah ya bada wani ciki aka haifi Umama. Idan kun ji ana faɗin manzo Allah yana ɗaukan jikarsa, yana yi mata dallo a wuyansa, ya yi sallah da ita, to ita ce Umama bintu Zaid. Yau da gobe, yara suna ‘yan matasa, ‘yan yara sukan zo gidan kakansu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su yi nishaɗi su sake komawa gida. Ana cikin wannan lokacin ne sai Allah ya zaɓi annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aiko shi zuwa ga talikai. Wannan labari mutum na farko da ya san sa shine mahaifiyar Zainab, na Khadija. Ba a kwana ba sai da ta je da shi wurin wani babban malami masani, ya yi masa fassarar abin da ya gani. Ta fahimci cewa annabin Allah ne, ta zama farkon adam da ya gaskata shi a wancan lokaci. Kuma nan take ta aika aka kira mata Zainab Kubra. Ta haɗa ta da ‘yan uwanta Ruqayya da Ummu Kulsum da Ya autar su Fatima tana karama sosai a lokacin, ta bayyana musu ga saƙon da Allah ya kuma mahaifin ku shi. Na Fatima lokacin tana da shekaru 5. Zainab da ƙaninta gaba ɗaya suka gaskata mahaifinsu, suka karɓi addinin musulunci. Da haka gidan manzo Allah shine gida na farko da aka fara gidan musulmi a tarihin wannan al'umma. Nana Khadija ta ce musu, to amma ku shirya mu mataki na gaba. Wani mataki ne na gaba yake tafi? Shine matakin da Waraqatu ibn Nawfal, babban shehun malami na addinin Nasara, ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin bayan da ya gaya masa ga abin da ya gani, ga abin da ya gani, ga abin da ya faru, sai ce wallazi nafsi biyadihi inna dhalika huwa an-namus alladhi kana yanzilu ala Musa alaihi salam. Wannan da ka gani a kogon Hira shine mala'ikan da ke zo ma Annabi Musa. Yace ya laitani fiha jaza, ya laitani idh yukhrijuka qaumuk akunu hayyan wala ansurannaka nasran mu'azzara. Ina ma zan yi rayuwa zuwa lokacin da za a kore ka daga Makka, in taimake ka taimako nake karawa. Ba zan ce a kore ni da nai ne. Sai ce masa la tukazzabanna wala tu'dayanna wala tukhrajanna wala tuqatalanna. Wallahi sai an kare ta, wallahi sai an cuta maka, wallahi sai an fidda kai daga Makka, wallahi sai ma an yaƙe ka. Ba ka tun nan manzon Allah da Nana Khadija sun ne su shaɗa mara cewa ashe mataki na gaba mataki ne mai wahala mutuka. Nana Khadija ta ce ma 'ya'yanta, to ku shirya inda za ku taimaki mahaifinku, domin wannan lamarin ba mai sauƙi ne ba ko alama. Duk wannan abin da yake faruwa, Abul As yana can wurin tafiya, yana wurin fatauci baya. Sai dai kusan babu wayoyin sadarwa. Bala ya aiko wasiƙar karta kwana ko? Babu SMS, babu waya. Bale ta bashi wannan labari mai daɗi. Kuma ko kaɗan ba ta tunanin ta bashi wannan labari a ce bai karɓa. Tun daga wannan rana kullum da tunanin mijinta take kwana. Yaushe zai zo da yin baya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin mu shirya tare da za mu taimake shi. To abin da zai faru kuma ba mai daɗi ne ba. Ko kaɗan ba mai daɗi ne. Ba ta tsammanin mijinta zai biji da yawan manzon Allah idan bai gaskata shi. Ta ce kai, wannan ma ba ma zai faru. To idan kuma ya faru, ya lamarin waɗannan ƙananan ‘ya'yan namu zai kasance? Ta ce kai ba ma dai zai yi ba. Tana ta saƙe-saƙe a zuciyarta, tana dakon isuwarsa. Kwatsamar nan kafin kwantawarta sai ta ji sanarwa ayari ya gabato, gobe da safe za su shigo gari. Don haka har ba ta yi bacci ba saboda ɗokin mijinta ya iso. Kuma babban abin da take so shi ne ta yi masa bisharar wannan alkhairi domin su haɗa hannu a taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ƙyar ayari ya sauka, da gidanta ya iso, an karkata aka raƙumi, an sauke kaya, mai gida ya shigo cikin gida, ta tanadar masa abin da ake tanadarwa na abinci. Amma kafin ya gama cin abinci ya watsa ruwa, ya yi shirin fita cikin jama'a, ba ta iya haƙuri ba sai da ta ce masa, mai gida, albishirinka. Kafin ya ce goro, ta ce masa akwai labari mai girma da ke jiranka. Menene hala? Ta ce mashi Allah ya aiko annabi zuwa ga bayansa. Ya ce wane ne aka aiko? Ta ce wane ne ko banda sarkin naka? Ya take tsammani? Ta ga ya murmushi, ya nuna jin daɗi, sai kamar bai masa tana labari. Jim kaɗan bai ce mata komi ba, ta kalli fuskarsa, ta karanci abin da ke cikin ransa. A cikin hikima ta ce masa idan ka je wurinsa ko gaisa za ka ji sauran labari. Kamar yadda muka sani a wancan lokaci, ba da sauri annabi sallallahu alaihi ke bayyana sako, yana bin mutane a hankali, ba kuma kowa ne ake faɗa ba sai an zaɓa, ko ba haka ba?
Kafin daga baya Allah ya umarni a fito fili a yi ta da'awa, ya ce kuma Allah zai kare shi. Akan wannan labari da Zainab ta gaya ma mijinta, sai ya jinkiri zuwa wurin manzon Allah, bai je gaida shi da wuri. Amma tare da haka, a ranar da suka haɗu, manzon Allah ya san dole matarsa ta gaya masa. Don haka sai manzon Allah ya bayyana masa addinin musulunci. Shi kuma a wannan lokaci shi ɗaya yana sake-sake a cikin zuciyarsa. To a nan ne fa wata rayuwa maras daɗi ta fara shiga tsakanin Zainab da mai gidanta. Akwai so da ƙauna, amma kuma bambancin aƙida abu ne mai nisanta masu. Haka ne ko ba haka? Babu rana guda da Zainab ba ta zaunar da Abul As ta nuna masa irin hikimar da Allah ya mata, da irin hanyar hikimar da Allah ya mata, ta nuna masa bai wanda Allah ya masa cewa shi yanzu a gidansu ne ba aka yi annabtar nan. Mijin innarsa ne, sannan surukinsa ne mahaifin matarsa. Yakan ce masa, yasa ba za ka musulunta ba? Kana shakkar abin da mahaifina ya faɗa ne? Ka taɓa jin wata yasassan magana daga bakinsa? Abul As bai taɓa gaya mata magana mara daɗi ba, amma kuma duk a wani lokaci bai fita daga dabaibayin da shi da ya kula masa. A ransa yana tunanin, yanzu in na karɓi addinin sa me za a ce mu? A dalilin mace ne kenan na shiga addini? Dan an bani aure ne zan shiga? Anya ba za a ce na shiga sabon addini don mace ba? Kun ga kenan yana ƙawata masa. Amma kuma wata rana sai ta ce masa, amma kuma wannan dattijon ya yi ƙarya kuwa?